Wayanda suke so su rage ƙiba, me mafi sauƙi na hanyar da za su rage ƙiba? Hanyoyin rage ƙiba hanya guda uku ne. Ko mace ta rage cin abu mai nauyi da daddare za ta kwanta, ta dinga shan ruwan zafi kullum da safe da yamma. Ko kuma mace ta yawaita dafa ganyen gwaiba kullum tana shansa, shi ma yana rage kitse. Ko kuma mace ta yawaita tafiyan ƙafa tare da aikin hannu na gida, shi ma motsa jiki yana rage ƙiba. Misali, a rana ta karɓo a maƙota, ta karɓi kaman gero kwano 50, ta ce za ta surfa musu ta daka. Ba zai yi ba? Ha? To, kuna ji na? Salamu alaikum. Idan ba za ta iya ba, sai ta ba mai gidanta shawara. Ta ce, to shawara na daga yau shine duk wankinka da na yara da wankin mota ne zan yi. Shi ma ai motsa jiki ne. Ko ba motsa jiki ba ne? Ma'ana dai ba a so ki yawaita kwanciya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk matan da take yawo a tsakanin gidanta na ayyuka, ana rubuta mata ladan mutumin da yake ɗawafi. Kun ga ashe motsa jiki a cikin gida na aiki yana da fa'ida. An gane? Sannan kuma yana daga cikin abin da ake so mace ta kiyaye na yawan amfani da shi, yana ƙara musu lafiya sosai. Idan mace tana da ciwon ƙafa ko tana da hawan jini, wannan maganin yana da kyau. Ko mace tana da ciwo a mara na sanyin mara, wannan yana da kyau. Aka ce a samo ganyen mangwaro guda bakwai, tsamiya guda takwas, albasa rabi, tafannuwa dunƙule ɗaya, ɗanyen citta guda, a tafannuwa dunƙule uku, ɗanyen citta guda uku. Kun san kurkum? Kun san turmeric? To ɗanyensa guda shida bayan an kankare. Sai kankana kamar na ₦100. Wannan ya saɓa da wanda ake yin sa kankana, tsamiya, tafannuwa. Guda shida. Turmeric guda shida. To wannan duk matan da take amfani da wannan, duk matan da take amfani da wannan, kuna ji na? Suka ce to duk wani ciwon sanyi na mara da yake damun mace, da ikon Allah, Allah zai bata lafiya. Duk wani ciwon sanyi na mara da yake damun mace, wanda kuke ce masa infection ko? Suka ce da ikon Allah, Allah zai bata lafiya.